Allah sai ya keɓe wasu surori a Ƙur'ani guda 28 wanda su ne ya zamanto ya ce da su zai yi kiwon lafiyar duk wani musulmi.
Su surorin.
Su surori guda 28 shi ne ma'anar wannan double eight ɗin da muke gani, amma in mun ci gaba za a gan su yadda za su fito zahiri a matsayin 28. To sai ce waɗannan surori idan an karanta su a matsayin neman waraka, ya ce shi kuma zai saka rahamar shi ta magani a ciki guda 80.
Ok. Yanzu idan mutum ya yi tawassuli da surorin nan 24, 28 akan wata rashin lafiya, sai ya samu daɗin wasu warakoki.
28. Na'am. Na'am. Hasbunallah, wato abinda zai Allah zai sa a ciki na magani zai sa 80. Akasin wancan guda ɗaya duk da ake na gargajiya da na turanci duk da aka yi, ka san ko wani maganin ma idan bawa ya je a matsayin shi na talaka wallahi bai iya sayan shi, ya fi ƙarfin shi. Amma Allah sai ce waɗannan surori su guda 28 ɗin nan shi yana saka rahama shi ta magunguna a ciki guda 80. 80 ko ba wasu ba kusanci take da ɗaya ba.
Gaskiya.
To shi kenan idan mutum ya karanta waɗannan surori ya samu wannan fa'idar ta waraka na magani a ciki har kashi 80. To kaga yanzu ai ga 80 ga kuma ɗaya, an samu 81 kenan. To me ya rage a cikin 100? Dama shi Allahu shine ya cika sunayensa guda 100, yana da 99 waɗanda suka ba da ma'anar Allahu, shi kuma Allahu shine original sunansa. To kaga ya zama yana da 100. To shikenan in ka haɗa 81 zai baka 81. To in ka cire daga 100 sauran 19. To shine kaga 19 a nan ai. Sai ce to idan za ka sha wannan magani na Alƙur'ani za ka ce bismillahi tawakkaltu alal azizir rahim. To ce in ka faɗi wannan to yanzu ka kira 19, zan sauko maka da likitocin da za su zo su yi maka aiki kamar yadda na turo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aikin tun yana yaro. Kai ba za ka san an riga an yi aikin ba, sai dai ka tashi ka nemi ciwon ka rasa bi iznillah.
Ah.
Ba za ka san an yi ba yadda ya aska mai wannan aikin sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya koka ba. Haka kai ma lokacin da za ka nemi ciwon ka rasa ba ka san an yi ba.
Ok. Sai mutum ya karanta wancan surori tukuna?
Insha Allah za mu je gare su da sannu.
Eh, sannan kuma
Na'am. Na'am.
tawakkaltu alal aziz.
Bismillahi tawakkaltu alal azizir rahim, a lokacin da ya zo zai sha.
Lokacin da zai sha.
Alhamdulillah.
Kenan su surorin ya kamata a karanta a ruwa ne ko kuma?
Alhamdulillah, ruwa ai dama ya ce shi da ruwa ya komai. Dan adam din ma an halitta shi daga ruwa ne. Abin duk da zai rayu a ciki kuma an yana rayuwa ne da abin da aka halitta daga ruwa, kuma ruwan da ya ce shi ko ɗanɗano bai da shi. Amma kuma ruwan sai ya haifar da mangwaro mai zaƙi, sai ya haifar da goro mai ɗaci, sai ya haifar da goruba mai bauri. Amma ruwan shi ya ce bai da ɗanɗano. Akwai iko kenan na Allah subhanahu wa ta'ala. A Qur'ani idan mutum ya same su daidai, ya binciko su, ya gano su, zai same su suna da ayoyi gaba ɗayan su 1943. Su surar guda 28 zai same su da ayoyi 1943.
Su surorin nan. Eh.
Haka suke.
Na'am.
Sunansa ne aka cure gaba ɗaya. 28 ɗin sunansa ne. Da 1943. Ai kaga lambar da muka samu a nan ce gaba ɗayanta.
An
To wallahi idan mutum ya same su daidai su 28 ɗin zai same su suna da ayoyi 1943. Iznillahi ta'ala.
Dan na san mai sauraro zai ce mata wani surori ne na 28 ɗin nan.
Allah. Na'am.
Na san Malam ya ce idan aka biyo zai sanar da su.